An sake buɗe shafin PS a karo na biyu domin ba da tallafi daga gwamnati. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar da yadda kuka ji na faɗa, an sake buɗe shafin PS a karo na biyu domin ba da tallafi daga gwamnati. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na PS, ko in ce wannan tallafi na PS da aka buɗe, shiri ne da gwamnati ta shirya shi wanda za a bayar da tallafi a kowane local government da yake faɗin Najeriya. Hakan ne ya sa aka buɗe tallafin tun a wancan lokaci, tun farkon hawan mulkin Buhari 2016, wanda kuma aka cika shi a shekara ta 2020 da ko in ce 2019, wato 2019, wanda mutane da dama sun cike a wancan lokacin, amma kuma daga nan ba su ƙara jin labari game da hakan ba. To a yanzu haka an sake dawo da wannan shiri, wanda a yanzu haka an buɗe sabuwar rijista ga wanda bai taɓa yin rijista ba, sannan kuma an buɗe, an ba da damar wanda suka yi rijista a wannan shekara na 2020, na 2019, da su sake updating na bayanansu domin an canza tsare-tsare da sauransu. Da haka idan ba ku manta ba, kwana 2 ko in ce satin da ya gabata na kawo bidiyo akan yadda za a cike shi, wanda kuma daga baya idan mutane sun cike sai ya ba su matsala wajen su ce a sa username da kuma password, wanda za su tura maka shi ta email, amma kuma ba sa turawa. To yanzu gabaki ɗaya sun gyara wannan ɗin, kasancewar sun gama da batch 1, sannan kuma suka zo suka ce za su buɗe batch 2, wato wanda suke a mataki na biyu kenan. Da haka yanzu idan ka cike wancan ya nuna ma username da password, to yanzu za ka iya sake cikewa saboda wancan bai ciku ba kamar yadda suka faɗa. Sannan kuma idan ka cike tun shekarar da ta gabata 2019 ta baya, to za ka iya sake shiga shi ma ka cike. Akwai wajen da shi ma za ka shiga ka cike, wanda idan kai ba sabon yin rijista ba ne. Don haka kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description na wannan bidiyo. Saboda haka da kun shiga link ɗin zai kawo ku wannan shafi da kuke gani. To idan ya buɗe sai ku yi ƙasa kamar yadda kuke gani. Don haka ina yin ƙasan nan. To idan kun yi ƙasa a nan za ku ƙara karanta wani ɗan jawabin da ya rubuta game da abin cikin harshen Hausa. Sannan idan kun yi ƙasa ku ga wasu link guda biyu kamar yadda kuke gani. Gashi nan, na farko akwai new register 2022 here nan kenan, wato idan sabuwar rijista kai baka taɓa yin rijista ba. Wannan wurin yana nufin ko da ka yi rijista lokacin da na kawo wancan bidiyon, amma kuma rijistar ba ta yi ba, kasancewa sun ce za su tura, za ka sa username da password, rijista ba ta yi ba, to yanzu za ka iya sake shiga wannan wurin ka yi kenan. Saboda sun rufe wancan batch 1, daga baya suka ce batch 2. Na sanar da ku a cikin group, na tura muku, kuma wasu sun shiga sun gani. Wannan kuma idan ka yi rijista 2020, 2019, to shi kuma sai ka shiga nan ka yi updating. Saboda haka idan sabuwar rijista ne, wannan za ka yi. Idan ma kuma rijistar da kai kwanan nan ne ba ta yi ba, wannan za ka shiga. Amma idan shekarun baya ka yi 2019, to wannan za ka shiga. Gashi nan na bambance. Da haka link ɗin dai kamar yadda na faɗa yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Da kun shigo kuka iyo ƙasan zai kawo ku wannan wuri da kuke ga sabuwar rijista da wanda ya rijista kwanan nan, wannan zai shiga idan har rijistar ba ta yi ba. Idan kuma tsohuwar rijista ce, wannan za a shiga. Da haka za mu fara da shi wannan tsohuwar rijista, kasancewar na san wanda suka cike shi ba su da yawa. So idan kun shiga kamar haka, in tsohuwar rijista ce kenan wanda kuka yi tun 2019, to za ku yi ƙasa ne kamar haka. Idan kun yi ƙasa za ku ga shafin zai buɗe inda aka rubuta update all application. Za ku yi shiga nan sai ku danna kamar haka. To da kun danna shi zai kai ku shafin PS, wanda a nan ma idan kun lura za a ce for existing applications only, wato ga wanda ya riga da ya shigar da bayanansa shi kaɗai ne zai shigar. Kun ga tsohuwar rijista kenan, sai ka shiga kai. Saboda haka yanzu za mu koma kan sabon rijista, wanda bai taɓa yin rijista ba da kuma wanda ya kwanan nan amma kuma rijistar ba ta yi ba. To su ne za su yi ga wannan new register 2022, sai a shiga. Da an shiga kamar haka, to shafin zai buɗe kamar yadda kuke gani, zai ƙara kawo ku wannan cikin shafin. To abin da ake so a nan, sai ku duba da kyau ku karanta, domin akwai ƙa'idoji da kuma dokokin abubuwan nasu. Gashi nan cikin yaren Hausa aka rubuta jawabin, sai ku karanta. Bayan kun rubuta kun karanta, to daga nan ga inda aka rubuta ga abubuwan da ake buƙata wajen cike wannan tallafi na PS. To gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ku duba ku karanta. Dole ne mai nema ya kasance namiji ko mace kuma ɗan Najeriya. Doka ta farko kenan. Doka ta biyu, dole ne ya kasance yana da shekaru daga 18 abin da ya kai shekara 40. Doka ta uku, dole ne ya kasance yana da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa: National ID card, international passport, voters card. Abin nufi a nan shine dole ne ya kasance kana da ɗaya a cikin nan, ko katin ɗan ƙasa ko passport ko kuma Voters card, katin zaɓe kenan, ko driver license, na manta ban sa shi ba ne. So wannan abubuwa idan kana ɗaya daga cikin su, to dole za ka yi amfani da shi. Sannan doka ta gaba shine dole mai nema ya samar da mutum ɗaya wanda zai sanya a ƙarƙashinsa don cancantar samun fa'ida daga cikin wannan shiri. Wato abin nufi anan shine dole ne idan ka cike kai a matsayin ka na wanda aka nema, ya kasance ka samo wani mutum ɗaya wanda aka sa a ƙarƙashin ka, domin akwai wani waje da suka sa SBL wanda dole sai ka sa wani SBL ɗin, wato ka samu mutum ɗaya wanda ya kasance a ƙarƙashin ka, ka shigar da bayanansa kamar yadda kai ma ka shigar. Kun ga dole sai ka yi wannan. Ga sauran dokokin nan dai, in kun duba za ku karanta shi. Saboda haka bayan nan sai ku duba nan inda aka rubuta apply nan kenan, kawai sai ku danna wurin kamar haka. To da kun danna shafin za ku ga ya buɗe muku kamar yadda kuke gani. To sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa. Nan ma ƙarin dokokin nasu ne cikin Turanci, wanda dama mun yi amfani da wannan ne mun fassara wancan. So sai ku yi ƙasa, za ku ga dokokin kamar haka. To ga yanayin yadda tsarin cikewar yake. Na farko akwai first name, akwai middle name, akwai last name. Sannan akwai gender, male ko female. Gashi nan kamar yadda kuke gani yadda form yake na cike-cike. Don haka yanzu zan gama bayanin nan, sannan sai na tsayar da bidiyon, sai na cike. Sannan kuma sai in nuna muku bayan na cike. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, akwai wajen sa email, wajen sa address. To inda mutane ba su iya fahimtar abin sosai ba, nan wurin ƙarin bayani anan kenan. Nan shine idan kana ɗaya da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Misali gashi nan, in voters card ne za ka zaɓi voters card, in driver license, in international passport ne za ka zaɓa, in voters card ne, in national ID card ne. To bayan ka zaɓi ɗaya daga cikin nan, to a nan wurin anan za ka sa lambar ɗaya daga cikin wanda ka zaɓa. Da fatan an fahimta. In national ID card ne za ka sa NIN number a nan, in voters card ne za ka sa wasu lambobi su ma a nan. Sai nan state, sai nan local government, sai nan ward ɗinku na unguwarku, sai kuma nan state ɗinka, sai local government ɗinka inda kake da zama, sai BVN a nan, sai kuma nan za a sa sunan banki, wato bankinka, sai nan matakin karatunka, primary, secondary, PSC da sauransu. Sai nan location na sana'arka, wato inda kake gabatar da sana'a, business location ɗinka kenan. Yawwa, to sai nan wurin shine wajen SBL, wato second level beneficiary. Shine inda suke nufin dole ne sai kana da wannan mutum ɗaya wanda za ka sa ƙarƙashin ka, wanda zai zama kamar yana ƙasan ka ne. Shine suka ce, "Do you have someone wanda yake wani haka ya taɓa gabatar da wani, yake ya taɓa samun ko wani wannan benefit haka daga irin waɗannan abubuwan?" Shine SLB ɗin kenan. To idan dole ma sai ka sa yes ɗin, in ka sa no ko da ka wuce ba zai yi ba, sai dai ka sa yes. Wanda aka sa ƙarƙashin ka kenan. Nan ka sa sunanka, sunansa, ai sunan mahaifinsa. Sai nan gender, mace ko namiji. Sai nan yana da aure ko ba shi. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Sai nan wurin shine za ka zaɓa voters card ne ko national ID card da dai sauransu. Sai nan wurin yana aiki ko baya aiki. Sai nan wurin inda aka rubuta shin ya taɓa samun wani tallafi daga gwamnati? Idan ya taɓa yi ka sa yes, idan bai taɓa yi ba ka sa no. Sai nan shin, yawwa, idan ya taɓa yi ka sa yes, to ya ka sa yes. Nan kuma sai ka rubuta abin da ya samu ɗin, tallafin kenan da ya taɓa wani benefit daga gwamnati misali. Sai nan kuma inda aka rubuta shin ya taɓa shiga wani haka matsala ko wani abu na wani doka kamar irin haka prison dai da dai sauransu. Idan ya taɓa yi ka sa yes, idan bai taɓa yi ka sa no. Idan ka sa yes ne ka rubuta ya yanayin abin da ya yi, laifin da ya yi da sauransu, sai ka rubuta a nan. Sai nan ya kasance mai gaskiya ne ko marar gaskiya ne, sai ka sa mar yana sana'a ne nasa na kansa ko ba nasa ba ne, sai ka sa. Sai nan wane sana'a yake gabatarwa a halin yanzu. Sannan nan kuma kai kuma nan sai ka zaɓi abin da kake so na ɓangaren sana'a. Misali za ka iya zaɓa wanda ya danganci sana'arka, gashi nan ICT ne, tailoring da sauransu. Bayan ka gama sai ka danna nan inda aka rubuta submit. To daga nan zai yi submitting, ba zai nuna ma wannan abu ba. Saboda haka yanzu zan tsayar da bidiyon sai na cike. Bayan na cike sai na continue ɗinsa, sai na buɗe muyi submitting ku ga yanda yayi submitting, domin ku tabbatar da gyaran da aka yi da kuma yanayin yanda yake submitting. Yauwa, yanzu kamar yadda kuke gani na kammala cikewa dukkanin bayanin da suka buƙata, duk na cike su kamar yadda kuke gani. Da haka yanzu zan yi ƙasa sai na yi submitting. Kuma na tsayar da bidiyon ne na cike ba don komai ba sai don kada bidiyon ya yi tsayi ta yadda mutane ba su samu daman ganin sa har ƙarshe ba. Shi ya sa duk da ma hakan ya ɗan yi tsayi, amma ina fatan hakan ba zai zama ya takura ba.
To yanzu bayan na kammala cikewa, kamar yadda kuke gani, ko ina na cike kamar yadda na nuna muku dai kuma na muku bayani. To yanzu zan yi ƙasa nan inda aka rubuta "Submit application", sai in danna kamar haka. To da na danna, to gashi nan yanzu idan kun lura, gashi nan "Thank you for applying for the PS". Gashi nan wannan shine yake nuna alaman na cike, na kammala cikewa da sauransu. Don haka wannan shine hanyar da za ku bi domin ku cike wannan shiri na tallafin da za a bada daga gwamnati na tsarin PS. Kamar yadda wasu suka cike a farko tun a 2019 ba a gabatar da shirin ba, kuma yanzu aka sake ba da dama a cike. Saboda haka wannan hanyar da nuna shi za a bi a cike ga waɗanda suke sabi. Idan kuma kai tsohon yin rijista ne, to akwai inda nuna a link ɗin na farko, ko in ce link da yake ƙasan bidiyon, wanda za ku shiga kamar yadda nuna kuma na yi bayani. Shi ne wanda za ku shiga domin ku cike, ku shigar da bayanan ku. Idan kuma sabon rajista ne, za ka yi rajista. To bayan ka yi, zai nuna maka haka. Sannan kuma ku sani, dukkan wanda ya rijista a baya kwanan nan da muka yi bidiyo, kuma lokacin da suka dawo da shi, sai ya kasance idan ka yi rijistar ka sa, a ƙarshe zai ce ka sa password da username, ka sa password da username. To kar ka damu, yanzu ka sake rijistar tunda waccan ba ta yi ba kan cewa sun canza tsarin. Yanzu kuma idan ka insha Allahu, in dai ka yi kamar yadda nuna muku nan, to insha Allahu zai. Da haka ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta kuma da fatan an ji daɗin sa. Kuma kada a manta dai link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo. Na gode, Allah ya bada sa'a, Allah ya sa mu dace.